Shi komai halal ne shi kuma. Ka shiga motan da ka ga dama, ka shiga gidan da ka ga dama, ka sanya tufafin da ka ga dama, dukkan matukan shari'a ba ta yi wata doka a kai ba. Ka auri matan da ka ga dama, sai inda shari'a ta ce kada a auri ba magujiya, to nan ta hana maka, nan ba halal ba ne. Auren ba magujiya ba halal ba ne. Ba Indiya ko ba Canisiya masu bautan gunki haramun ne ga musulmi ya aure su. Amma ba Yahudiya cikin Isra'ila halal ne musulmi ya aure ta. Wannan halal ne, domin an halatta mana ma'aure Ahlul kitabi. Ko ba Kiristiya ko da fasto ce halal ne, sai dai nan ba ana cewa wajibi ba ne, ana cewa halal ne, wato yin mutum yayi ba za a kawo shi da laifi ba. Amma malamai ne suke ba da shawara cewa ka kalli akiban abubuwa. ‘Ya'yanka fa ta yiwu ƙaunarsu ga uwarsu ya ƙarfi, sai ta janye musu imani, ta kai su wurin bautan Yahudu ko wurin bautan Nasara, ta yiwu. Don haka ka kula da waɗannan abubuwan. Shi yasa wasu daga cikin sahabbai suke ƙwace muƙami idan wani mai riƙe muƙami a cikin ƙasa ya auri Kirista, sai su karɓe muƙamin. Su ce ai halal ne, sai ce haka nan ma karɓan muƙamin mu gare ka halal. Haka yakan ba shi amsa. Halal ne auren, mu ma halal ne mu karɓa muƙamin, ba haram muka yi ba. Saboda tsoron kada sirri ya riƙa komawa cikin wani addini na daban, sirrin ƙasa ko sirrin mutanen. To akwai irin waɗannan abubuwan da sukan faru, ana so ka kula da wannan, amma ba hana ba. Al'asulu fil ashiya al'ibaha, komai halal ne. Ku rabe al'amuran rayuwa da al'amuran ibada wanda aka ce mu yi na lada, shi wannan haram ne, har sai in Allah ne ya ce ko Annabi sassan ya ce. In ba a samu ba, ba ma yi. Shi kuma a wancan gefen komai muna iya yi in muna so, sai in an hana mu to nan sai mu hannu. Don haka ku rabe waɗannan abubuwan, mabambanta juna ne. Wurin tambayan dalili ma ka san yadda za ka tambayi dalili. Ba a cewa ibada ina aka ce kar a yi. Wannan yan bid'a ke wannan magana, saboda su sun ƙirƙiro abubuwa sun fi 100, to ba su so a hana su, sai su ce ina aka ce kar a yi, ina aka ce kar mai baddan malamanmu. Su haka suke tambaya, ina aka ce kar a yi wa malaman su birthday. Amma kun ta'allaka lada a jikin shi, eh kun ce akwai lada, to tunda akwai lada to ya zamo ibada, to sai an ce ne a yi. Amma in ba a ce a yi ba, ba damar yi. Ko ba da manzo Allah sallama ba mu yi, saboda bai da asali. Annabi sallama bai yi ba, bai koyar da mu ba, sahabbai ba su yi ba, ba su koyar da mu ba. Don haka mu tsaya inda suka tsaya a cikin addini. Amma a mu'amalan yau da kullum mu zarce duk inda za mu zarce, ba matsala. In ma za ka riƙa zuwa wata ne, ko za a je duniyan Mars ne, duka a je. Wannan mu'amala ne, wannan bai da wani alaƙa da wani al'amari wanda yake na haramci. Wannan al'amura ne na ci gaban rayuwa kawai. Amma abubuwa na cikin ibada, to wannan dole ne ka tsara kanka, sai in shari'a ce ta ce ka yi. To shine nan malam yake gaya mana cewa wannan ayat ta koya mana cewa al'aslu fil ashiya al-ibaha wa tahara, asali cikin komai da komai halacci ne da tsarki gare mu, li annaha siqat fi ma'arid al-imtinan, domin ta zo ne ta yanayin cika mana godiya da baiwa da Allah madaukakin sarki yayi. Shi yasa duk aka ba mu waɗannan abubuwan na duniya, cika mana baiwa ne daga Allah. Yakhruju bi zalika al-khaba'ith, amma dukkan mugun abu ya fita ciki, banda miyagun abubuwa, domin Allah yana haramta mana khaba'is. Misali mutum ya sha ƙwaya, ba za a ce wannan asali komai halal ba ne, don haka ƙwaya ma halal ne, cikin abubuwa ne na rayuwa, ba ka neman lada da shan ƙwaya, don haka in ka sha ta ka sha halal. Taba halal ne, wannan halal ne, la banda khaba'is. Dukkanin abubuwa masu cutarwa, ƙa'ida ce guda ɗaya duk ta rusa su dukkaninsu. Wannan rijisun min amalin shaitan fajtanibuhu.
Wannan duka sai a guje su domin kazanta ne daga shaidan. Sannan duk abin da yake taba ƙwaƙwalwa, zamanin Shekul Islam bin Taimiyya an samu waɗansu sufaye malamai, amma kuma suna shan ƙwaya da taban wiwi. Sai ya hana, ya ce wannan haram ne. Sai suka ce ba haram ba ne, mu ba abu ne wanda yake ja'is, ya halatta a sha, ina dalilin haramtawa? Sun same ta ne ta hannun 'yan Mongolia da suka shigo garin musulmi ƙarƙashin wannan Mahmud Kazan, ya kira kan shi Mahmud Kazan, wani Kinjiskan, wani babban sunan shi Kinjiskan. Suka shigo lokacin daular musulmi tana Syria, suka gangaro daga Mongolia suka shigo, suka yi ta'adinsu, suka ƙwace mulki, suka zama suke mulkin. Littafai a labirarin musulmi suka kwasa, suka watsa ruwa duka, kaman ruwan ma sai da ya canza launi saboda abin nan. Suka yawaita ɓanna da fasikanci da matayen mutane, suka shigo kuma da tabar wiwi. Wasu mutane ne idanuwansu ƙanana haka kamar canisa. To sai suka mace sun musulunta, wai sunan shi Mahmud Kazan yanzu, tunda matsalan mutane musulunci ya ce ya musulunta, amma musulunci kuma da bai abin nan ba, bai bayyana ba. Ibn Taymiyya ya kasa daurewa har sai da ya musu jawabi, har ya yi fuska da fuska da su. Shine ala ayi halin, bari mu koma kissan shi da 'yan sufaye. Ya ce wannan haram ne taban wiwin nan da aka kawo muku kuna sha. Su kuma suka ce wai tana taimaka musu wurin zikiri, tana taimaka musu wurin tafakkuri, wurin tunani, tana suka riƙa faɗin amfanoyi da su suke sha suke samu. Shine Ibn Taymiyya ya gaya musu, ya ce tana shiga tsakanin mutum da kwakwalwar shi. Duk abin da yake shiga tsakanin mutum da hankalin shi, to shi da ake ce mishi khamru, wato wani abu wanda yake ya lulluɓe hankali. Za ka iya yin wani abu in ka sha wannan taban wanda in baka sha ba baka iyawa. Don haka in ta sake ka kuma sai ka yi nadama. Kenan ta shiga tsakaninka da hankalinka. To sai mu dawo al'asulu. Asali shine giya, ita ce mai shiga tsakanin mutum da ƙwaƙwalwa. Me nassin da take yake kan giya, sai mu ɗauke shi aro mu ba wannan wiwi, saboda sun haɗu a illa. Illa shine shiga tsakanin mutum da hankalin shi. Sai a ɗauko hukunci na wannan asali sai a baiwa far'u. To da wannan ne malamai suka tabbatar da kiyasi, cewa kiyasi na da rukunai guda huɗu. Duk abin da bai da nassi baro-baro a cikin addini, bai da nassi, ba ambace shi ba, to idan ya zo sai a duba menene illan da ke ciki, me dalilin da ya sa za a iya mai hukunci. Sai a koma cikin nassin shari'a wanda suka zo mana da magana, sai a ga to wanne ne yake tattare da wannan irin illa ɗin, to sai a ɗauko hukuncin shi sai a bashi, domin hukunci na bin illa ne duk inda ya tafi. Alhukum ya duru ma illa wujudan wa adama, duk inda illa ya bi nan hukunci zai bi. Don haka duk abin da zai shiga tsakanin mutum da hankalin shi, illan shi irin ta giya ce. Don haka duka ko maganin tari ne, ko maganin tari ne, in zai ɗauki wannan illan shi ma yana ciki. Ko ma za ka yi abin sha ne a gida, kamar wanda za su jika ƙwallon aduwa su sha, ko za a jika zabib ko inabi a sha, ruwa ne wannan na halal. To amma kuma saboda daɗewan shi ya kai kwana 7 ko wani abu haka, yakan canza yanayi. Sai kuma in mutum ya sha, ko da fara ce, fura da nono ta zamo in ta kai wani yanayi ka sha, za ta shiga tsakaninka da kwakwalwanka, kai ta waɗansu sumbatu haka, sai ya ce a fura ce ta sha ta bugar da shi. Don mukan ji irin wannan jumlan, ban dai taɓa gani ba, amma nakan ji haka. To ko da fura ce ko menene, to duk ya ɗauki wancan illan na giya, za a hana saboda wannan illar da ta shigo. Amma fura asalin ta halal ne, kamar yadda ruwan inabi yake halal. Amma in ya kai wasu kwanaki, a nan sassan ya ce a zubar, kamar yadda ya so a hadisin Abdullahi dan Abbas, a zubar saboda zai kai ga shiga tsakaninka da hankalinka. To da wannan Ibn Taymiyya ya ma waɗannan malamai bayani cewa dole su haƙura da wannan taban wiwi, domin ita da giya matsayinsu ɗaya. To shine mala yake cewa yakhruju bi zalika al khaba'ith, miyagun abubuwa ba sa shiga cikin wannan rangwame da aka mana. Fa inna taharimaha, Aidan yu'khadh min fahwa al-aya, haramta waɗannan abubuwan shi ma ana gane shi ne daga wannan aya, haramta abubuwa miyagu, domin an ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, shine ya halitta muku ku dan ku ji daɗi da shi ake fahimta. To abin da ba daɗi za ku ji da shi ba zai cutar da lafiyanku. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Allah ya ce kar ku kai hannayenku zuwa ga halaka, ku kyautata, Allah yana son masu kyautata. Wannan aya sai ta nuna duk abin da zai kai ka ga halaka to yana cikin illa. Ka ɗauki taba kai ta sha, huhu na lalacewa, wannan jefa kai ne ga halaka, don haka ya shiga ciki. To wannan daga wannan ayan muke fahimtar cewa duk waɗannan sun shiga. Wa bayanul maqsud minha, kuma mun fahimci me ake nufi da su, wa annahu khalaqaha li naf'ina, Allah ya halicce su ne dan amfanin mu ba. Fama fihi darar, duk abin da ya zamo akwai cutarwa a cikin shi, fa huwa kharijun min zalik, ya fita daga wannan, shi ba za mu sa shi ciki ba dan akwai cutarwa. Sai ke ta tunani me da menene ke cutarwa, me da menene ke cutarwa. Akwai abubuwa da suka hada illa biyu, cutarwa da amfani. In ya hada wannan illa biyu, to za mu rajjaha gefen cutarwa ne. Duk abin da ya tattara illa biyu, akwai amfani akwai cutarwa, sai mu ɗauki gefen cutarwan sai mu guje shi. Domin haka Allah ya nuna mana a Qur'ani aiko ita giya da kanta me Allah ya faɗa? Fihima ithmun kabir wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. A cikin giya da caca akwai amfani akwai kuma cutarwa, amma sai ya nuna cutarwan wato shine aksar, yafi yawa akan amfani. Akwai amfani saboda wanda ya sha, sukan ce in mutum yana cikin damuwa ya sha ba zai ji damuwan ba kuma, amma in ta sake shi zai dawo. Haka nan kuma wanda yake caca, ya yi caca ya samu kuɗi mai yawa, shi ma ya mai amfani. To amma kuma cutarwan ya fi amfanin yawa, saboda giya za ta iya bar wa mutum ciwo a jiki, za kuma ta iya taɓa mai kwakwalwan shi, kuma za ta sa yi abin da zai ji kunya daga baya, da illoli masu yawan gaske. Don haka sai ka rajjaha gefen cutarwa. Duk abin da ya haɗa amfani da cutarwa sai ka kalle shi ta gefen cutarwa, don cutarwan ne ba a so mu faɗa mishi. Wanda yake shan taba zai ce yana samun sauƙi, duk sanda ya sha sai ya ji hankalin shi ya kwanta wuri ɗaya. A lokaci guda kana kwantar da hankalinka da taba hanya da ba ta shari'a ba, kuma tana zaunar maka da cuta ta lafiyanka a jiki, da hannunka kuma ka ja, tana haifar maka da cuta a jiki. Wallahul musta'an. Cutarwan ya fi yawa akan amfanin, don haka duk waɗannan abubuwan masu amfani da cutarwa mu sa shi a gefen cutarwa ɗin. Wa min tamami ni'matihi mana'ana min al-khaba'ith tanzihan lana, saboda cikan ni'ima da Allah ya yi mana sai ya hana mu shiga ga khaba'ith, miyagun abubuwa, tanzihan lana, domin ya tsaftace mu. Yana so ya tsaftace mu ne, shi yasa ya hana mu fada ma dukkanin khaba'is, dukkan abubuwa wanda za su cutar. Ko da kiɗa, dan wasu da yawa sun tafi akan kiɗa da waƙa halal ne, wannan ka ji shi ka ji mubah. To amma ya tabbata a cikin sunna cewa tumbitun nifaq fil qalb, jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe na haifar da tsiro da munafinci a zuci, na tsiro da munafinci a zuci. Don haka koda da daɗi za ka ji amfani, ka ji daɗi, zuciyarka ta kwanta, to akwai kuma wani illa da za ya bar maka, shine sai ka ga cewa kullum baka natsu ba na jin karatun Ƙur'ani. Bari in gama jin wannan ƙasar ɗin sai in ɗan ji Ƙur'ani. Daga nan suka ƙara sa wani, daga nan suka ƙara sa wani. Ko ta haka za ka fahimci illan da waƙa zai ma mutum. Sai ka ka daɗe ba jin Ƙur'ani, kana ta rerawa. In kana tafiya, maimakon ka riƙa kawo ayoyi, sai ka ta kawo labaran mawaƙa, ka ta rera waƙa, saboda shi zai ta yawo maka ne a ƙwaƙwalwa.
To inda ka saurari Alkur'ani da natsuwa, za ka samu fiye da abin da kake samu.